Ranar 1 ga Maris Attah na Ibira Ibrahim Onoruwaiza ya zama sarki na farko a tarihin Najeriya ta Arewa da ya tafi hajji da Ingila da kuɗinsa ba na gwamnati ba. Wannan sarki mai ɗimbin arziki ya tafi da uwar gidansa Maimuna da wazirinsa Lawan da direbansa Musa, inda suka tashi a jirgin ruwa daga Legas zuwa Marseille ta ƙasar Faransa. Bayan da suka kwana Marseille, sai suka shiga jirgin ruwa zuwa Jidda da ke ƙasar Saudi Arabia. Daga nan suka gabatar da aikin hajji kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. A ranar 24 ga Mayu suka ɗau hanyar zuwa Ingila, inda suka biya ta Beirut da Alexandria suka isa Marseille ranar 13 ga Yuni. A nan suka tarar da Resident na Zaria C.A. Woodhouse yana jiran su. Washe gari suka shiga jirgin ƙasa zuwa birnin Paris. A nan suka sauka a otal ɗin Prince Albert. Suka shiga mota suka kewaye Paris zuwa hasumiyar Eiffel, bakin ruwa, kantunan kasuwanci da kuma wurin baje kolin motocin tsere, ciki har da motar da ta fara ƙetare Sahara daga kudu zuwa arewa. Bayan da suka ba idanunsu abincinsa, sai suka tashi zuwa tashar Victoria da ke birnin London, suka sauka a wani otal mai suna Burnside. Sarki da tawagarsa sun kwashe makonni 3 a Birtaniya suna yawon buɗe ido da ganawa da jami'an gwamnati da kuma sayayya. Wuraren da suka ziyarta sun haɗa da masana'antun UAC da Dunlop masu cinikayya da Najeriya. Sun je fadar sarkin Ingila ta Windsor Castle da kuma makarantar horar da soji ta Aldershot. A gidan zu na London ne ma tsohon resident na lardin Kaba, Captain Bing Hall, ya nuna Atta Ibrahim wani zaki da shi Atta ya baiwa Yariman Ingila Edward a lokacin da ya kawo ziyara Najeriya a shekarar 1925. Bayan nan ne Atta Ibrahim ya shiga sayayya, inda ya fara da sayan mota ƙirar Morris Oxford kan farashin fan 299. Daga nan ya biya kamfanin jiragen ruwa na Elder Dempster su yi masa dakon mota zuwa Legas. Baya ga mota, Atta Ibrahim ya sayi wata bindigar farauta mai tsada wacce sai da ya nemi lasisi daga hukuma kafin a bari ya fitar da ita daga Birtaniya. Bayan ya samu lasisi, ya biya a kai ofishin kamfanin bindigogi na Jeffries da ke Legas domin su sa mata madubin hangen nesa kafin dawowarsa gida. Daga nan suka ci gaba da yawon buɗe ido a faɗin Birtaniya. Sai dai ranar da Mr. Woodhouse ya ja su mahaifar William Shakespeare, wato ƙauyen Stratford upon Avon, Atta da tawagarsa girman kajin Ingila ne ya fi burge su fiye da wani mataccen marubucin wasan kwaikwayo. A kan hanyarsu ta dawowa gida suka je Liverpool, inda aka kai su masana'antar sabulun Sunlight, suka ga yadda manjan da ake kawowa daga Najeriya, ciki har da yankin Ibira, ake sarrafa.